Masu sauraro, barkamu da dawowa. Mun mai da numfashi, yanzu za mu dora. Daga Afirka ta Kudu, bari mu ba mu tafi Gabas ta Tsakiya mu ji wainar da ake toyawa. An sake samun islama ta tsagaita wuta tsakanin Amurka da kuma Iran bayan karan battar da suka koma sakamakon rashin mutunta wasu ka'idoji da ke cikin yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasashen guda biyu suka rattaba hannu a cikin makon da ya gabata can. To amma kuma yanzu gurin zaman tattaunawar ya tashi daga Pakistan ya dawo Qatar.
Doha kenan.
Doha. Yaya daga wannan mataki na fatan ganin cewar abubuwa sun kawo gabar da za a kulle bakin zaren, sai kuma a ga an kuma aukawa gidan jiya? Daga can kuma aka ɗauki wani ɗuli can haka sha haka, sai a ce to a dawo, sai a dawo, sai a ce to a dawo, ku zo, ku zo mu zauna, mu mai da wuka cikin kube, a zo a yi sulhu. Can kuma aka ɗauki ɗan mako haka, yanzu 7 guda fa aka yi, an kuma koma kwata 'yar gidan jiya. Shin ko dai waɗannan ɓangarorin biyu, ga abin da duniya bai bayyana gare ta ba, suna buying time ne, wato suna ɗan amfani da dama na ɗan tura lokaci kaiwa ga wani abu da zai zo a gaba?
Wato abin da yake faruwa, yadda kika san irin abin da ake cewa Russia roulette, wani abu ne wanda ya kama da wasan kwaikwayo a dandalin 'yan kallo, wanda kuma ni abin da nake ɗauka, duk wannan rara gefen da ake, kamar yadda na ina faɗa, daga ɓangaren su Donald Trump sun fi san yadda gaskiyar lamarin take, saboda duk wani signal na sako da Iran za ta aika, ta aika. Kuma ni abin da nake gaya wa su Trump da duk wani su jami'ai na Amurka waɗanda suke da alaƙa, kama ga su Marco Rubio, waɗanda suke riƙe da manyan mukamai a Amurka, wanda kuma su ne manya-manyan manzannin diflomasiya na musamman masu miƙa saƙon Amurka. Ai wato abin da ya kamata su gane, ba batu ba ne wanda za a kare shi ta miƙa sakonnin takardu, ta ba da sanarwar bayan taro, ta ba da dukkan wani canjin guri da za a zauna. Ba batun megaphone diplomacy ba ne ba, diplomasiyar dan aiki, diplomasiyar rubuta ba su, diplomasiyar press releases irin wanda ake raba mana yan jaridu manema labarai. Za a tafi Doha, za a koma Pakistan, za a dawo ina ne, an je wurin ina ne, an aika masu shiga tsakani, an tashi baran-baran. Ai magana tashi baran-baran a yaƙin nan da ake na da dai ina faɗa, kuma duk wani peace deal da za a yi, duk ba abin da ya kamata duniya ta gane, a matakin farko fa ake hayin su, a matakin maganar sanya hannu a yarjejeniya ta fahimtar juna ake. Lokacin da mako 2 da suka wuce da aka yi maganar sanya hannu a ita wannan yarjejeniya ta fahimtar juna, ai na riga na faɗa a cikin shirin mu tattauna, miliyoyin al'ummar da suke sauraro na sun zama shaida. Wasu sun aiko a sako, wasu sun faɗa da baki, wasu mun haɗa hanya, wasu mun haɗa teburin mai shayi. Duk mun yi wannan magana, suka ce, "Baba, dama ka riga ka faɗa ba za ta yi harshe ba wannan yarjejeniya, saboda akwai rashin ɗaukar abin da gaske daga ɓangare guda, musamman ɓangaren Amerika ta wajen Donald Trump." Saboda abin da ya kamata a kalla shine, daga lokacin da ake so yarjejeniya ta zama an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali akan wannan abin da ake magana, in akwai wani batu mai tsaurin gaske da ya kaka gida ya zamanto shine mai wahalar gaske daga ɓangaren da yake ganin ya saka san zuciya wajen bukatarsa. Yanzu idan kika duba, kalli dukkan ɓangarorin guda biyu, duk abin da Iran ta nema na magana a cire musu takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa, takunkumin da aka kakaba tun lokacin da aka yi juyin juya hali na shekara ta 1979 lokacin Ayatollah Khomeini, da maganganun batun kera makamin kare dangi da suka tsaya kai da fata cewa ba za su bari ba, ba za su watsar da shirin ba, saboda ƙasashe na duniya wanda suke da makamin kare dangi, har su America din da Ingila da France da ina ne da India da Pakistan da Korea ta Arewa, Su wane ne yau aka zo aka kira taro na duniya aka ce ku lalata makamanku? Kin ga Pakistan, in kika duba za ki ga Iran tana da case, tana da duk wata hujja. Da yau taruwa aka yi wannan ƙasashe masu ƙarfin makami na ƙare dangi, tunda bone of contention ɗin magana da ake magana batun makamin ƙare dangi ne. Yau sai aka zo aka yi taro na summit, global summit, taro na duniya. America ta jagoranta, Faransa tana gurin, Birtaniya tana gurin, China tana gurin, India tana gurin, Pakistan tana gurin, Korea ta Arewa tana gurin, da sauran nuclear powers. A to yau mun yadda cewa babbar barazanar mu ga dukkan wani ƙoƙari na zaman lafiya a duniya shine mallakar makamin kare dangi. Yau mun yadda za mu lalata makamin kare dangi nan namu gabaki ɗaya domin duniya ta zauna cikin peace and stability. Mun yadda in aka sanya hannu akan yarjejeniya cewa an yadda wajen batun implementation na wa'adin da aka ɗauka don nuna abin da gaske ne, practically a zahiri an yi shi ɗin ya yiwu. To daga lokacin da aka ce Iran sai ta lalata makaminta na kare dangi, ai ba ta da wani dalili ko kuma ta tsaye da shirin ta kai ma na mallakar makamin kare dangi, tunda bata kai ga kammala wannan shirin ba, sauran dan wani tafiya da za a yi karama mai zuwa. To shikenan, ta fuskar diplomasiya, idan Iran ta dage ta ce a'a, duk da kunyar da kowa zai lalata nashi, mu sai mun mallaki namu, to Iran ba ta da case a ciki, ba ta da wata hujjar da za ta yi ci gaba da wannan shirin na mallaka. Amma yaya ku kun daɗe da mallakan naku? Amerika ta mallaka, ta gwada tun shekara ta 1945 ta gwada nata. Rasha ta biyo bayanta tun shekara ta 1947 ta gwada nata. Birtaniya ta gwada nata tun shekara ta 1952, har yanzu tana da nukiliyanta a hannu. Faransa ta gwada nata tun shekara ta 1960. China ta gwada nata tun shekara ta 1964. India ta mallaki nata tun shekara ta 1974. Pakistan ta mallaki nata tun shekara ta 1998. Korea Arewa ta gwada nata, ta mallaki nata tun shekara ta 2003, da sauran nuclear powers. Wane ne aka kalle shi a matsayin ya aikata laifi? Saboda haka ita America idan tana duba irin waɗannan abubuwan ba ta kallon tarihi. Tunda ku kun mallaki makamin nan na kare dangi, kuma ɗaya daga cikin babban abin da ya hana a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yaƙin da ake ciki batun nuclear weapons da Iran take ƙoƙari sai ta mallaka. Ita bata ma mallaka ba 100% a hannunta, amma wai kuma aka sa mata, kafa mata karen tsanar cewa ita ce ba za ta mallaka ba. Ba wani international protocol na duniya ko international laws ko dokoki ko Geneva Conventions da ake yawan kotun su wanda ya ce kada su mallaki makamin kare dangi. Saboda haka ba a so a zauna lafiyan ne. Idan kika duba America kuma, babban abin da ya faru kamar wani ibtila'i ne da ya shafi gwamnatin Donald Trump yanzu. Shi abin da na sha faɗa ɗin nan shine kunya yake ji yau Trump ya fito ya gaya wa duniya cewa mun dakatar da wannan yaƙin. Amma kuma idan aka tsaya aka dubi illolin da wannan yaƙin ya jawo wa Amurka, musamman ta wajen tattalin arzikin ƙasa, abin ya wuce yadda ɗan adam yake tunani. Dai rana ta duniya fa mun yi kiyasi, mun faɗa, mun tabbatar da ƙididdigar da Trump ɗin ma shi ba da su a shafinsa na X. Ya ce kullum ta Allah da ake duniya ta gane a wannan yaƙi saboda wata ƙasa guda ɗaya, saboda wadda take da gata fiye da duk wata ƙasa da take da gata a idanun shugabannin Amurka, ita ce Isra'ila. Ita ce ta zama zakaran gwajin dafin kawo matsala da shaɓewa al'amura na hanyar kasa gano bakin zaren yadda za a zauna lafiya. Isra'ila ta zama matsala. To amma kuma abin mamaki a nan shine duk wani abu da Amurka za ta yi guda ɗaya ne. Waye ba Isra'ila dukkan wani goyon baya aka shiga wannan yaƙin har take kallon kanta a matsayin gagaro? Ai Amurka ɗin ce. Kuma duk ƙarshe wannan yaƙin da ake magana a ciki, wane ne fi kwana a ciki? In aka duba a doron asarar da ɓangarorin da suke yaƙa juna suka yi, in kika duba Amurka ce. Trump ya faɗa da kanshi, ta rana ta Allah ana asarar kuɗin da suka kai dala na goga dala biliyan da. Kuma kullum tattalin arzikin ƙasar Amerika ƙara rauni yake, ƙara ƙasa yake. Trump ya jefa Amerika cikin wani ƙuƙumi mai ban tsoro, kuma in tafiya ta yi tafiya, Yaƙin ya yi ɗule, illar da Trump zai wa Amerika ta fi illar da Amurka take ganin ta yi wa ƙasashe, musamman irin su Iran ɗin. Kin ga in aka duba ta cikin ruwan sanyi, Amerika ita take dabawa kanta wuka. Donald Trump shine ya ɗauko ruwan zafin dafa Amerika gaba ki ɗaya, tunda duk abin da aka ce ya shafi economy ɗin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, ba wai Trump ya shafa ba, duk wani ba Amerika wanda yake tunƙaho da tattalin arzikin ƙasar Amurka yana masa gata, ai dole ka da cewa asarar ta kowa ce. Saboda haka wannan abubuwa da ake gani, duk wani zama da za a yi, kamar yadda nake kallon al'amuran nan, Amerika dole ne ta sake tunani, saboda Donald Trump a yadda yake kallon Iran, duk wani sako da Iran za ta aika ta gaya musu cewa su ba sa girgiza, ba sa gudu don wahala, sai riga su nuna a Amerika. Duk wata ƙasa da take yankin Europe da Turai ɗin gabaki ɗaya, kowa ya fahimci matsayin Iran. In dai Iran kan batun ba za ta daina ƙoƙarin mallakar makamin ƙare dangi ba ne, to ai Iran tana da case kamar yadda na faɗa. Da yau ƙasashen duniya taruwa suka yi a tabbatar da an yi abin da ake kira denuclearization policy, tsarin da za a maida su ba sun daina mallakar makamin kare dangi, ai tunanin denuclearization gaba ki ɗaya total, yadda ba wata ƙasa da za ta fito ce ai na mallaki makamin kare dangi bare in mulki duniya. To shikenan, sai Iran ta ce a mu kuma duk da haka sai mun mallaka. To kin ga za ta samu international isolation, za a ware ta, ko kawayenta da suke goyon bayan ta sai sun dawo daga rikiyarta. Amma daga lokacin da aka ce wasu su ci gaba da mallakar nasu, su kasu mallaka, ba justification, ba wata hujja, ba wani dalili, babu wani abu da zai nuna halaccin aiwa Iran ɗin haka, kuma suka tsaya akan bakansu, yana ɗaya daga cikin ƙunshi yarjejeniyarsu. To dan me kuma ita Amerika za ta ce wai sai an bi wannan sidirar, abin da aka san baya tattare da halacci? Su su yi ko sun yi sun mallaka, suna nan da neman ƙarin duk wani abu da za su yi ma su ƙara arsenal ɗinsu na yaƙi suke so su yi a duniya. Manya-manyan kamfanonin ƙera makamansu suna san suna aiki kayan da na'in. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake dama tsari ne aka ɗauko ba don a taki gaskiya ba. Iran ta fahimci cewa babu gaskiyar. A to in ana so a nuna ikon duniya akan Iran kawai za a nuna, saboda Iran tana da ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ai kowace ƙasa takan kalli abubuwanta ne akan doron national interest, buƙatar ƙasa, ba buƙatar waɗansu mutane ba. Kuma babu wata ƙasa, in dai har sovereign nation ce wadda take tana da 'yancin kanta, da wata ƙasa za ta kallafa mata ala tilas wai ga yadda za ta yi kanta. Iran Venezuela ce. Su Venezuela da aka kalli cewa masu ƙaramin alhaki ne, ba lokaci guda aka zo aka yi overriding ɗin ƙasar ba, aka kama shugaba Nicolas Maduro kaman ana kama kaza, wai aka tafi da shi New York, wai za a yi trial ɗinsa akan zargin laifuffukan harkar fatocin ƙwayoyi, wanda kuma nan ma ba su da credible evidence against shi Nicolas Maduro. To haka duniya za ta tafi. Saboda haka Iran tana da duk wata hujja, duk wani dalili, duk wani ground wanda za ta tsaya akan bakanta, wanda Amurka tana lacking ɗin shi. Ai dama babban abin da zai kawo cikas, ya kawo wannan tarnaƙin na a kasa gane ƙarshen wannan yaƙin da ake magana, in dai su nan ta mallakar cewa wai sai ta yi watsi da shirinta na mallakar makamin ƙare dangi har sai an ga jagororin juya-juya hali na Iran sun ba da kai bori ya hau, to kuma sai da Allah ya babu rana kenan, ba wanda zai yarda da wannan a duniya. Kuma ta buɗe ƙofa, floodgate ta buɗe waɗansu ƙasashe, wanda abin ya nuna cewa Amurka ta zama tamkar damisar takarda. Kuma ɗaya daga cikin abin da zaka kalli cewa Iran ta yi nasara a cikin wannan, ai ta ja da super power ta duniya mai ɗagawa ta nuna ikon hulan mulki a duniya, wadda ake gani cikin dare ɗaya za ta iya shafe alƙarya guda, kamar yadda Trump ya kurare alkawari ya kasa cikawa, sai gashi an waye gari da masa takarda ta kasance daga ƙarshe. Bai buɗe ƙofa ga waɗansu ƙasashe na duniya su sake shirin tunkarar irin wannan matsaloli da ƙalubale irin wanda Iran ɗin ta fuskanta a tsarin tafiyar New World Order ta diplomasiyar duniya.
Mita 93.1 masu sauraro, za mu buɗe layukan.